Yau za mu tafi wajen wata sifa mai muhimmanci sosai a wajen rayuwa da zamantakewa. Sifa wadda take sa kai ka samu kwanciyar hankali a zuciyanka kafin ma a ce ka sa wasu sun samu kwanciyar hankali, shine husnul dhann, kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato kala biyu ne: kyakkyawan zato tsakaninka da Ubangijinka da kuma kyakkyawan zato tsakaninka da bayan Allah. Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu da kada mu yadda munanta zato. In yattabi'una illa dhann, su'u dhann, mummunan zato ga 'yan uwanka musulmi ba abin da yake kawa sai wato lalacewar mu'amala. Shi yasa surar da tafi kowace bayani akan ɗabi'u da ake so musulmi ya yi mu'amala da su tare da 'yan uwan shi abokan zamantakewa ita ce suratul Hujurat. Allah subhanahu ta'ala ya kira da babban murya cewa ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Sai ce wala tajassasu, ce ku nisanci da yawa daga cikin zato, yawan mummunan zato. Nan mummunan da ake nufi mummunan zato, su dhann, ku nisance shi saboda an ce ijtanibu, ku nisanci, kenan ku shagaltu da me? Kyakkyawan zato ga 'yan uwanku muminai. Allah ya ce inna ba'da dhanni ithm, wasu daga cikin zato zunubi ne, cuta ce, zunubi ne kake kira wa kanka domin abin ba haka yake ba. Kuma yana jawo mai tajassasu. Sai Allah ce wala tajassasu a gaba, domin da kayi mummunan zato ga mutum ya faɗi kaza ka ce kaza yake nufi, sai ka fara bibiya domin ka tabbatar da wannan ma'anan da kake so ka da ta zo a zuciyarka ta mummunan zato ga ɗan uwanka musulmi. Sai Allah ya ce wala tajassasu, kada ka yi wato bididdikin mutum domin ka kama shi da laifin da kake gani a ƙwaƙwalwarka cewa yana yi. Kyakkyawan zato farko ga Ubangijinka, husnul dhanni billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna a hadisin kudusi, Allah ya ce ana inda husnul dhanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na ya kyautata zatona. Falyadhunna bi ma sha, duk abin da zai zata ya je ya zata. Ma'ana idan ka kyautata zatonka ga Ubangiji cewa Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai bakka ba, kai dinga yin fata nagari, to za ka samu wannan alkhairin da kake nema. Kamar yadda Bahaushe ce fata nagari lamiri. Ma'ana idan dai kana fata nagari to zai lizimce ka kuma zai same ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son fa'al, yana son kalma wato da take nuna fata na alkhairi, kuma baya son abin da zai nuna tasha'umi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suna ya ji ba a sa mai kyau ba, ko kuma wanda ke nuna cewa za a shiga damuwa, sai ya ce a canza. Ya tambayi wani ya ce me sunanka? Yake cewa Hazan, ce damuwa da bakin ciki. Ce ka cire ka koma kaza. Ya ce ba zai cire ba. Mai riwayan hadisi yake cewa familin mu ne. To Sa'id Musayyib yake cewa to har yanzu wannan damuwa da bakin ciki bata bar gidanmu ba. Saboda me? Saboda suna da aka sa, aka ce suna lamiri ko suna na gari lamiri. To suna mummuna shi ma yana iya zama lamiri. To kenan kalmomi masu kyau da nuna kyakkyawan fata ga Ubangijinka, kullun ka ji cewa za ka samu alkhairi daga wajen Ubangiji, kai fata na gari. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fama dhannukum bi rabbil alamin, me kuke zato ga Ubangijinku? Abdullahi bin Mas'ud yake cewa muna zaton alkhairi ga Allah, mai karimci zai muna karimci. Su da haka da ka yi mummunan zato ga Ubangijinka. Wani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu tun kana jariri, ya tada kai kana rarrafe, ya kai ka girma, har ka shiga makaranta, har ya sa ka yi aure, kana da 'ya'ya, amma kuma kana ma Allah mummunan zaton cewa zai baka cikin talauci, ko zai baka ka rasa, ko zai wahal da kai ko kaza, bayan kuma ba kai baka san lokacin da aka yi maka waccan ni'iman haka kawo yanzu ba, ba bakinka a ciki lokacin da aka tado ka haka kawo yanzu. To me yasa kuma Allah subhanahu ta'ala da ya kawo ka nan ba zai kai ka abin da kake buƙata ba? Kyakkyawan zato ga Ubangiji yana baka kwanciyar hankali. Idan ka san cewa an riga an rubuta komai, to zaka samu natsuwa a zuciyanka. To haka kyakkyawan zato tsakaninka da 'yan uwanka muminai. Kada ka munanta zato. Idan ka ga wani kuskure ya bayyana ga ɗan uwanka mumini, farkon abin da ake so shine ka nemi mashi uzuri. Wani malami ce ka nemi mashi uzuri har 70. Idan baka samu, ka ce kila yana da wani uzurin ban sani ba.
Amma ka zauna duk wani abu da ka samu daga wani sai ka dinga mummunan zato, ka dinga mummunan sharhi cewa kaza yake nufi, kaza yasa yake kaza. Kuma bari in tabbatar muku, don haka ka fara bibiyan diddiki, ha, ka dinga rikodin maganar shi, ka dinga sa mashi wani abu da zai sa ya kama shi, ko bincike cikin wayan shi, domin kana mummunan zato. To wannan ba abin da zai jawo sai ruguza alaƙa tsakaninku. Idan ma'aurata ne, wannan alaƙa za ta ruguje. Idan miji ya fara zato da mummunan zato ga iyalan shi, sawa'un tana yaudarar shi a dukiya ko a kaza ko a mutuncinta ko a kaza, to ya ɗora ƙusa da ya buga akan gado na zamantakewarsu ta aure. Domin wannan rayuwa ba za ta ɗore ba, don shaiɗan ba zai gushe yana mashi tasiri ba, yana gaggaya mashi magana, yana ƙarƙara mashi zance a cikin zuciyar shi har sai lokacin da ya gasganta wannan al'amari, bal ma wani lokaci har sai ya faru. Hakika, saboda me? Zuciyar shi tana ta jan shi wajen tabbatar da wannan abin da yake zato. So shi yasa abin da baka da yaƙini akan shi sunan shi me? Sunan shi zato. Ka aje shi. Ke ma ƴar uwa, abin da baki da yaƙini akan shi, ki tsaya ki bi wata ɗabi'a da kike ganin duk ɗabi'un shi na gari ne, sai ta fahimci akwai wani kuskure a wani abu, sai shaiɗan ya rufe mata duk wa'incan abubuwa na gari da yake yi, ya buɗe mata ƙofan wannan ɗaya ɗin da take mummuna, ta dinga bin sirin wannan, sai ta kama shi, sai ta bi, sai ta tafi a kanta har sai ta tuƙe ta kai ƙarshe. So kuma ana tuƙewa sai kaga cewa me zai faru? Shikenan, yadda ta riga ta ƙare, bayan da za a yi aminta da ita, bayan da za a yi ta aminta da shi. To an faɗa cikin mummunan hali. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Don haka Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci mummunan zato, ku nisanci zato mara kyau ga 'yan uwanku, domin me? Ba abin da zai jefa muku. Farko akwai ilimi, akwai zato. Ilimi shine wanda kake da shi yaƙinin cewa abu kaza ya faru, to wannan idan kana da shi tabbatar. Amma idan baka da ilimi, kada ka yadda ka faɗa, domin me? Za a tambaye ka ranar alkiyama akan wannan abu. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka karar da abin da baka da ilimi akan shi, kada ka bibi diddigin abin da baka da ilimi akan shi, domin idan ka yi haka Allah sa ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Domin ji da ganinka da zuciyarka da abin da take kulla, sai an tambaye ka ranar alkiyama akan su. So wani daga zaton nan zai karasa ce ai kaza ne, to me yasa? Ai saboda kaza, baki ga kaza ba, ai kaza da aka yi. Duka wannan ba gani, ba tabbatarwa, ba ji ingantacce cewa ta ji, akan zato aka gina shi. So wannan zaton ba ƙaramin ruguza alaƙa yake yi, mummunan zato ba. To amma shi kuma kyakkyawan zato yana shiryar da alaƙa. Wata kissa da ake bayarwa wanda tana faruwa da mu da yawa, wani bawan Allah da shi da maƙocin shi, yana maƙocin nan nashi, shi bawan Allah nan yana saran ice, yana da gatari da yake fita. Maƙocin shi ya taɓa ce mishi wannan gatarin naka yana da kyau. To wata rana ya dawo ya aje gatarin nan sai bai gan shi ba. A'a, kawai sai zuciyar shi ta ce a to ko wannan bawan Allah ne, ai na je yana maganan gatarin nan, ko shi ya sace gatarin nan. Shikenan sai zuciyar shi, ina ganin shi ya ɗauke mun gatari, shi ya sace mun gatari. Don haka idan mutumin ne ya zo mai sallama sai ya dinga cewa ka gani ko, kaga irin sallaman da yake mun, irin ga wato ya ɗauke gatarin ne yana so ya ga yadda zan yi. A'a, in ya mashi murmushi sai ce kaga murmushin irin ɓarawon nan, yana so ya ga yadda zan yi in wahala ban je nima abin. Duk abin da mutumin nan zai yi zai dinga fassara shi akan cewa mai satar gatarin shi. Sai bayan kwanaki sai ɗan shi ya zo ce baba, na ga baka ɗauki gatarin ka ba, ai ni na ga ka aje shi nan, na ɗauka na ɓoye maka, ashe baka gan shi ba. Shikenan kuma sai wannan hijabin na mummunan zato ya yaye daga fuskan shi, sai dinga ganin a'a, ashe mutumin nan murmushin da yake da sallaman da yake ta gaske ce, ba ta sata ba, ta kama da mai satan wanda ya saci gatarin shi, wanda da duk ya fassara shi akan haka. To haka zato yake yi. Idan kai mummunan zato akan wani, kana tuhuman shi da shi ya maka wani abu ko wata ɗabi'a, duk abin da zai yi, in dariya zai yi, in murmushi zai yi, in kyauta ma zai maka, in alkhairi zai maka, sai ka fassara shi da wata magana, okay, yana mun kaza dan ya san yanda ya mun kaza, wanda abun nan ba haƙiƙa ba ne. Ran da ka fahimci ba gaske ba ne, sai ka ji cewa ashe ka wautar da kanka, kai kanka ka zuban ma kanka kima ga kanka, da kanka ka gano cewa wawa ne kai, dolo ne, baka san abin da ya kamata ba. Su don haka mummunan zato ba inda zai kai mu sai ɓata alaƙa da ruguzawa, musamman A tsakanin ma'aurata, musamman tsakanin abokan aiki a ofis, musamman abokan sana'a a kasuwa. Idan ya kasance kullum za mu din zato, to an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Za ku yanke hukunci ga mutane cikin jahilci, sai daga baya ku yi nadama. Su da haka, 'yan uwa, kyakkyawan zato sifa ce ta mumini da ake so ya siffantu da ita. Zan rufe da kissa ta kyakkyawan zato wadda ta buga misali. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin Abu Darda ne in ban manta ba, da aka yi hadithatul ifk, kissa cewa an yaɗa ƙarya da kiran ƙarya ga cewa Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha wa ardaha, tsarkakakkiya, mai gaskiya, diyar mai gaskiya, cewa aka yaɗa cewa ta yi zina. Matan Abu Ayyub ko Abu Darda, na manta waye cikinsu, ta je wajen shi take ce mashi, "Ka ji abin da ake labartawa?" Sai ce, "Tir da wannan magana da ake labartawa." Ya ce, "Bari in tambaye ki, ke za ki yi wannan ɗabi'a?" Ta ce, "Ina, hasha wa kalla." Ce, "Ina zan yi?" Sai ce, "To, Aisha to khairun minki. Wallahi Aisha matan manzo ta fi ki alkhairi. Idan ki dai kina tunanin ba za ki wannan ɗabi'an ba, to ya za a yi a yi zaton ita ta yi?" Ce, "Ni kina ganin zan yi wannan ɗabi'an?" Ta ce, "Hasha ka wa kalla." Ce to, Safwan bin Mu'attal wanda ake magana cewa da shi shi ya yi wannan alfasha, shi ma ya fi ni alkhairi. So don me za ki yi tsammani cewa ya yi wannan? Sai shi kenan ba su shiga cikin masu yaɗa ba, suka rufe magana nan. Amma da shi ɗaya ya ɗauke su akan mummunan zato fa, da za su ta yaɗawa, sai su shiga cikin waɗanda aka yi hukunci na bulala ko kuma waɗanda suke jiran hukuncin su ranar alkiyama a wajen Allah subhanahu ta'ala. So haka yan uwa, kyakkyawan zato sifa ce da ake so mutum ya kasance kyakkyawan zato tsakaninka da Ubangijinka, da fata na gari, da kuma kyakkyawan zato ga 'yan uwanka muminai. Kada ka munana musu zato, abin da baka tabbatar ba kada ka karas, balle haka ɗauki hukunci a kan shi, ka ɗauki fushi akan abin da kake tsammani ne ya faru. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'an mu, ya shiryar da al'umman mu, ya getta ɗabi'un mu, ya ɗora mu akan hanya mu daidaiciya. A tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين، زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل الجمال يحتويه الخير في دنيا.